Assalamu alaikum mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan auren mai suna Mahmud da mai suna Maryam. A duk mai suna Mahmud ɗin da ya auri Maryam ko Maryam ɗin da ta auri Mahmud, a muddin wanda ya wannan aure ya kasance basarake ne ko malami ko ɗan siyasa ko mai aikacin gwamnati ko kamfani, a banda ɗan kasuwa, to insha Allahu zai samu ɗaukaka fiye da tunani. In ma'aikaci ne zai samu promotion, in kuma basarake ne zai samu matakai na mulki, in kuma ɗan siyasa ne za a yi ta bashi manyan kujeru. In kuma malami ne za ka ga yana yawan zuwa Saudiya, in mawaƙi ne za ka ga yana samun ɗaukaka ya tafasa ƙasashe daban-daban daban-daban. Gashi nan dai abubuwan ba a cewa komai sai wanda ya gwada ya gani. A wannan sannan kuma akwai soyayya na dan Allah a cikin wannan aure. Sannan muddin ana tattali za a dinga mallakan kaddarori. Insha Allah in dai mai wannan aure na tattali za a mallaki kaddarori, sai dai kafin a yi auren ne ana shan gwagwarmaya. Kafin a yi auren ana shan gwagwarmaya a ciki. Amma muddin an yi auren insha Allahu za a samu ɗaukaka a ciki. Masu buƙatar a fassara a musu nasu binciken auren za su iya tuntuɓar mu insha Allahu za mu gaya musu kalan auren da ta dace da su don samun ɗaukaka. Za ka kira ka gaya mana irin sana'anka, sai mu gaya maka auren da ya dace, yarinyar da ta dace da daidai da wannan sana'an naka wanda in ka aura za ka samu ɗaukaka da yardan Allah. Haka nan masu buƙatar a bincika musu sana'o'in da ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka za su iya tuntuɓar mu. Masu buƙatar a gaya musu kwasa-kwasai na karatu wanda za su ɗaukaka a kai in sun yi, insha Allah su ma za su iya tuntuɓar mu. Masu fama da rashin lafiya wanda su kasa gane kansa, insha Allah su ma za su iya tuntuɓar mu, za mu iya scanning mu gane me cutan kuma mu gaya musu yadda ya kamata a yi magani ko wajen mu ko kuma wani wajen ko kuma asibiti, duk muna iya ganewa. Irin su HIV, paralyze da dai manyan cututtuka da ƙananu, insha Allah dukka muna iya ba da mafita da yardan Allah. Sannan masu buƙatar a fassara musu tafin hannu za su iya kiran mu su gaya mana zanen hannunsu, ko su turo mana ta WhatsApp za mu fassara musu. Masu buƙatar fassarar mafarki su ma za su iya tuntuɓar mu insha Allah za mu fassara musu. Sannan kuma muna ba da dai taimako kala-kala game da rayuwar ɗan adam, abun da ya danganci bunƙasan kasuwa, samun lafiya, ci gaban harkoki, ɗaukaka da sauransu. Akwai na zobe muna badawa, akwai mai aiki ɗaya ɓangaren kariya, akwai mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya, shi kuma ayyukansa suna da yawa. Ba zai mu lissafo ba, amma dai ana samun bunƙasa da ɗaukaka da dukiya da kuma tarin mabiya da ɗaukaka. In malami ne zai samu tarin mabiya, in kuma ɗan kasuwa ne zai samu dukiya da kwastomomi cikin yardan Allah. Taimakon dai suna da yawa, sai in Allah ya sa kun kira za mu gaya muku. Wassalamu alaikum warahmatullah.